Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. A alal haƙiƙa na ɗauki kwanaki da dama ban yi bidiyo ba. Wannan ya samo asali ne da wato tafiye-tafiyen da na yi a cikin kwanakin nan. Da kuma dalili na biyu shine wato yanayin fundamentals ɗin da ya dinga fita, wato abubuwan da suke fita na market waɗanda dole ne ya zama na cewa mutum ya san da waɗannan abubuwa domin kasancewar shi ya zama cikakken trader. Dole ne ka san dalili da kuma abubuwan da suke faruwa akan market da sauransu. In ba ku manta ba, wannan wani ƙaramin account ɗina ne wanda na buɗe, wanda za ga already na nuna muku junior member, wanda na buɗe shi ne tare da wato VIP mentorship students nawa waɗanda nake musu showing everything dangane da wato economic data da duk wani abu na trading da yake faruwa a wannan wajen. Abin da nake so in ƙara muku wato godiya akan shi ne, Alhamdulillahi na ga mutane da dama suna bibiyan channel ɗina, suna ƙara kallon bidiyoyi waɗanda za su taimake su su iya wato wannan ita kasuwanci na wato trading. Abu na gaba da nake so in ƙara muku bayani akan shi ne, a ko da yaushe idan kana so ka iya trading dole ne ka san waɗannan su abubuwa guda uku. Number one shine kada ka sanya tsoro akan wai ka yi failing a market ko kuma ka samu failure, ka sa kuɗi ka yi asarar shi. Abu na biyu shine a ko da yaushe ka kasance mai trade, mai yawan yin practice akan market. Abu na uku shine ka sani cewa kasuwanci ka fito yi, dole kasuwanci akwai nasara akwai kuma faɗuwa. So muddin ka riƙe waɗannan abubuwa guda uku, da yardar Ubangiji zai zama na cewa ka san me kake a trading. Bari na ɗauki example kamar na farko da nake faɗa muku. A farko shine za ka yi kai trading demo. Thank God forex market sun ba mu dama with a lot of demo account wanda kowane broker za ka je ka yi testing ɗin shi ka ga wanne ne zai iya baka abin da kake buƙata, wanda idan kana trading baka da matsalar spread, baka da matsalar commission, sannan kuma yaya executing market ɗin, sannan kuma idan news ya zo yaya performing ɗin da suke yi, shin suna riƙe kasuwan ne ko kuma a'a suna sakin shi ko da news ya fita ba zai affecting ɗinka ba. So waɗannan abubuwa dole ne ka san da su a lokacin da kake zaɓen broker. So the recommended broker da muke amfani da shi kamar ma'ana a Nigeria, mukan yi amfani da OctaFX ko kuma mu yi amfani da Exness ko Hot Forex. Dukkaninsu they are good, kuma dukkaninsu na yi amfani da su, kuma kowannensu na sa kuɗi kuma na cire kuɗaɗe na. So abin da nake so in ƙara fahimtar da ku shine dole ne ku san wane irin broker za ku yi amfani da shi, domin kowane broker da yanayin rules and regulation ɗin shi da yanayin kuma yanda MetaTrader 4 ɗin suka yi customize ɗin suka yi komai da komai tare da shi. So wannan is very important. Abu na gaba shine idan ka shigo market, idan ka yi asara yau, gobe za ka yi ka sanya wannan kuɗin abin da kuɗin ka. So dai da Allah ni dai ban taɓa ganin wanda aka ce yau yana trading for at least 3 to 5 years ko kuma mu ce 1 to 5 years bai yi consistently a market ba kuma bai fara samun kuɗi ba. A cikin forex market babu irin strategy ɗin da baya aiki. Yau idan ka ce yau kai sai daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza za ka rinka trading, kuma abin da za ka yi trading shine up and down na kasuwa. To da yardar Allah idan har ya zama da cewa ka san me kake, a ina ne point ɗin da kake shiga kasuwa kuma ina ne exit point ɗin da kake shiga, out of 100% sai ka samu 70% kana winning rate, kana winning a cikin kasuwancinka. So irin wannan abu shi ya janyo asali yanda sosai za ku ga cewa yawancin mutane suka yi depending on signals ko kuma su yi wannan. All I want you to know is that ya kamata a ce ka yi depending akan wanda zai koya ma yanda za ka tafiyar da wato harkokin trade ɗinka. To me, zan iya in koya ma trading in baka strategy da yake min aiki, amma to you ba lalle ba ne strategy na ya ma aiki 100%. Shi yasa when it comes to mentorship nakan ba da different strategy da za ka iya amfani da su kamar guda huɗu. Number one shine nakan baka support and resistance. Number two, nakan baka session da yadda za ka yi trading in session da kowane kalan wato session. Number three, nakan yi amfani da wato sentimental analysis in nuna ma yana abubuwan da suke faruwa da kuma idan psychology na market da kuma meye dalilin da yasa za ka shiga wannan kasuwan kuma meye dalilin da yasa za ka fita daga wannan kasuwa. Abu na uku shine ta yaya za ka yi trading in news. Dukkanin waɗannan abubuwa guda abu na huɗu shine wato trading news wanda nake faɗa muku a yanzu. Dukkanin waɗannan abubuwa na yi combine ɗin saboda ba wai zan zo in ce muku ga strategy na farko da nake using ba, wanda dole dole a cikin guda ukun nan kowannensu na yi explanation daki daki yadda mutum zai gabatar da shi.
Kowanne kai picking, in kai picking wancan kaga bai ma ba, za ka zo kai picking ɗin wannan. Duk wanda ka ga ya ma. Yawancin mu jama'a, musamman ma Hausawa, muna da zarmiya akan irin waɗannan abubuwa. Idan ya zo kan trading ba mu da haƙuri. Mukan ce ko da yaushe idan muka kasuwa za mu faɗa mata. Wannan faɗawa kasuwan shi yake janyo dalilin da ya sa a ko da yaushe za ku ga cewa muna samun naƙasu kuma muna yin asarar dukiyoyinmu a lokacin da muke gabatar da trading. So it is very important ya zama na cewa mun yi avoiding irin waɗannan problems ɗin. So a cikin abubuwan da suka faru a cikin kwanakin nan shine a lokacin da na yi tafiya, Alhamdulillah, na je Lagos, na je na wato canza mota na da nake hawa, na canza shi zuwa na so one year kenan da na sayi ɗayan mota na, wanda kuma Alhamdulillah na je na yi updating ɗin shi, na sayi wani da kaina, inda kuma a kan shi da ni da driver na muka dawo, ya tuƙo min ita zuwa nan wato Arewa. So but na je ne a wannan lokacin da na je sai na kira shi, lokacin sai ya biyo ni, sai ya zo na je na zaɓi motar da ya mun, sai na kira shi ya zo ya ɗauko muka dawo gida. So thank God ga waɗanda na faɗan musu already personal, me and them sun san wato abin da ya faru. So Alhamdulillah trading babu abin da bai mun ba, kuma abin da nake so ku gane shine no matter what kada ku give up akan trading. Trading this is the only way da a yanzu kamar mu a nan Najeriya, na faɗa muku, the moment a ce kana samun $5 daily za ka rinka rayuwarka za ta iya canzawa, kuma rayuwarka za ka rinka jin daɗinta, duk yanda kai tafiyar da rayuwarka za ka rinka jin sauƙinta. So wannan abu zai taimaka mana sosai da sosai. Abu na biyu shine wato calendars. Wannan calendar ɗin kamar yadda kuke gani a yau an yi wato news masu ƙarfi. Duk inda kuka ga waɗannan red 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 ɗin nan su ne high impact news. High impact news kuma su suke nuni da cewa suna moving ɗin kasuwa gabaki ɗaya. So tun daga ranar Monday idan kuka duba this week ne nake kan shi. Idan na zo nan last week za ku ga begin date June, lokacin da ya fara week ɗin nan wato on June 11 ne, wanda a yanzu muna June 13. Kun ga kwana biyu kenan da week ɗin wato asalin ya shigo. So idan ka yi applying shine zai baka complete na wato abin da ya faru. Kamar yau an yi core CPI ɗin nan, wannan wato wannan gashi nan, core CPI ɗin nan ko kun gan shi nan shine wato Tuesday, wanda kuma a gobe which is Wednesday muna da core PPI. Sannan kuma wannan CPI aka yi na yau, wanda ga news ɗin, ga abin da yake magana akai: change in the price of goods and services purchased by the consumer including the food and energy, actual greater than forecast, good for currency, released monthly about 16 days after month end. So 16 days after month end. So kun gani yanzu kaman saura kwana 16 da wata ya ƙare ake releasing wannan news ɗin. So kamar yadda kuke gani already yanzu kwata saura kusan wannan kwanakin wato ya ƙare, wanda kuma aka releasing ɗin wannan news ɗin. So Alhamdulillah wannan shine news da abubuwan da suka faru da suke faruwa, wanda tun daga last week abin da ya kawo zuwa this week fundamentals ne suka dinga fita a kasuwa, wanda market is not stable. Komai da komai idan kana ranging ko kuma zaka shiga kasuwa za ku kana samun naƙasu, kasuwa tana yin baya da kai, ko kuma idan ka sa stop loss ko take profit za ga yawancin market tana against your direction. So idan kasuwa ta zo a irin waɗannan lokaci nakan ja mata baya, but due to ina traveling duk ban tsaya na kalli waɗannan news ba. Ina da wani abu a ko da yaushe idan na tashi nakan checking news in ga meye kasuwa, sannan kuma meye a kasuwan nan wanda zai zo wanda zai iya ya affecting ɗina ko kuma ya affecting student nawa. So immediately nakan yi posting ɗin wannan abu. So but tafiyan da na yi ya ɗauke ni kusan at least one week na yi a Lagos, bana nan Arewa. Na kai at least kusan one week inda na zo na ɗan huta da sauransu, amma kuma duk da dai na yi tafiyan nan bai sa na ciro laptop ɗina ina wato wasu abubuwa ba. So da na je kawai dai na tsaya ne a inda nake, na zauna a masauƙi na, na dinga kallo da kuma dubi da inspecting ɗin motocin da ya kamata in je in zaɓa wacce zan ɗauka wacce ta. Har sai da na tsaya aka yi offloading ɗin wasu aka suka sauka, wani ya yi order nashi ya ce mun za su sauka kaza, na sai da samu dai. Something like na gama dai na abin nan Allah ya taimake ni na dawo gida. So Alhamdulillah, abu da yake da ya faru which is very very bad to me shine that very trouble na yi losing ɗin challenge account ina kusan guda biyu waɗanda they are funded account, an yi funding ɗina, wanda as a result of muna cikin mota na shiga wani trade ina aiming big kamar yadda nake faɗa muku dai yanzu zarmiyan nan na je na sa big lot size, na sa stop, na sa take profit without stop loss. So ban ga news ba, news ya fita against ina, the account blown.
So but abin da ya faru shine, with that account, alhamdulillah, I withdraw some money, kuma with the money na yi wasu abubuwa sosai da sosai, wanda kuma a halin yanzu insha Allah my next purchase account zan yi shi ku gan shi live account da ku, wanda kuma zan yi passing ɗin shi a gaban ku, wanda kuma idan na yi passing ɗin shi zan sa muku shi a nan wayan da kuma abubuwan da na bi ya sa na yi passing ɗin wannan account, inda insha Allah I'm thinking zan yi recording all the things da nake bi na yi passing ɗin aka challenge account, wanda already yanzu ina da wato live account, wanda wannan is my personal money da nasa, wanda nake trading da shi, ina samun daily income, ina withdrawal ɗin shi. So wancan kuma is challenge account. Challenge account ina amfani da shi ne because of big big money nake so in ringa withdrawal tare da su. Shi yasa nake amfani da the minimum challenge that I can purchase is 50,000 US dollars, wanda idan na ɗauki wato one page evaluation zai iya bani a ce zan iya kawo 5,000 US dollar, which is profit target da ake bukata, wanda zai taimake ni ya zama da cewa na zama funded trader. But the recommended prop firm that I suggest you guys shine kamar irin su My Forex Fund, FTMO da sauransu, because of su ne suke ba da kuɗaɗe. But that minimum of one month, ba kowa bane yake da iya target ɗin that minimum of one month ya kai zuwa wannan target, wanda kuma insha Allah zan zo in muku bayani akan funded account, duk da cewa I did na yi bayani sosai da sosai a baya akan funded account, wanda wasu sun san su, wasu kuma ba san menene funded account ɗin nan ba. But insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa na yi live na nuna wa mutane funded account, musamman waɗanda suke cikin wato mentorship group nawa. Sannan kuma abu na gaba da zan yi bayani shine ina so in ga cewa student nawa sun iya trading da kansu without any signal, wanda na faɗa muku insha Allahu a kwanakin nan zan dawo full time trader. Ya zama da cewa zan yi trading focusing ne mainly akan gold because of it is high volatility, yana da very very high volatility. Wani ya yi magana akan cewa trading gold haram, wanda kuma na yi already na yi bidiyo akan haka da nake proving din shi wrong akan cewa lalle ba haramun bane trading gold, wanda na ce yanzu zan yi focusing mainly akan shi, in ga cewa akan shi ne ma insha Allah zan yi passing din wannan account da nake faɗa muku, wanda sai na 50,000 US dollars. Very soon zan zo in sanya kuɗi wanda is equivalent to about 220,000 US dollars zan biya. Sorry, I think it's 300 US dollars. So 300 US dollars da yake ni most of the time bana ma calculation din wato dollar din, saboda most of the time ina da ita. So bari na tunani, $300 times 760 ne ko 770, 228,000 US dollars naira kenan zan biya, which is za su bani $50,000, wanda zan kawo profit target of $4,000. In next phase zan kawo 2,500, wanda zai ishe ni in yi passing ɗin account ɗina in zama funded trader. So insha Allah once I purchase this account, I will show it to you guys, sannan kuma in nuna muku yanayin history na trade ɗina da nake gabatarwa every week, muga mene target ɗin da na samu, wanda kuma insha Allah the same strategy da nake koya wa students nawa da suke wato waɗanda nake mentoring da shi zan yi amfani, wato wanda nake faɗa muku yadda za ku zama full time trader. Wannan strategy na full time trader insha Allah zan ƙara yin updating ɗin shi saboda musamman waɗanda suke son mentorship na. Muddin ka samu wannan strategy na a zama full time trader, in dai ka san me trading kuma ka riƙe abubuwan da zan faɗa a cikin wannan strategy, bayan da za a kullum ko dala 100 ka sa a market, insha Allah kullum sai ka rinka withdrawing ɗin kuɗaɗe zuwa cikin account ɗinka da wannan strategy da yardar Ubangiji. Wannan full time trading ɗin nan shi zan yi focusing mainly akan shi domin ga cewa na yi passing ɗin account ɗina, na ansa funded account, kuma na ƙara tara kuɗi within the month, na yi withdrawal ɗinsu. So thank God, na ga mutane da dama sun yi subscribing ɗin channel ɗina without further abin nan. Ba sai na ƙara cika ku da surutu ba. Insha Allah a yanzu ma ɗin ina mai yi muku albishin da cewa lalle insha Allah once na yi reaching 1000 subscribers, akwai giveaway inda zan zo in bayar wanda zai taimaki mutane, musamman ma maybe I can give out funded, wannan funded account, ko kuma in give out na wato prop firm wani wanda yake na ɗan kuɗi haka in bawa mutane waɗanda zan zo in yi gasa insha Allah a sanya muku. So insha Allah ga waɗanda suke subscribing ɗina, I'm very very happy for you guys. Da yardar Ubangiji za mu samu nasara akan wannan abun. Kamar yadda kuke gani yanzu a kwanakin nan, kun ga yanayin yadda Najeriya ke ciki. Most of the time za ku ga kan ayyuka sun wahala sauran. So it's good mu zo mu iya wannan trading ɗin. Trading ɗin zai taimake mu, zai sa mu rinka samun kuɗin mu mafi ƙarfin wulaƙanci da yardar Ubangiji. So this is the end of this video. Dama na yi muku ne Domin in ce muku I'm still available. Ban dai bidiyoyi bane ba a cikin kwana 2, but I'm fully, fully, fully back now. Insha Allahu za mu ci gaba da yin bidiyoyi akan abubuwan da za su taimake mu, su taimaki entirely Hausawan mu da suke arewacin Najeriya. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe idan kana Bahaushe, ni ina ganin mutane ban san me yake damunsu ba. Wani zai zo bidiyo ya ringa muku shi fa Bahaushe ne ba, ba fa wani yare bane ba shi ba, ba fa Bayarabe bane ba shi ba, ba Inyamuri bane ba shi ba. Kawai typical Bahaushe ne. Zai zo bidiyo ya ce muku kaza kaza, he will speak English for you guys. Ya dinga muku maganganu which is bai yi abin da ya dace ba. Ni na ga Indiyawa da yawa, Pakistana da yawa, 'yan Chinese da yawa, 'yan wanne gari ne da yawa, duk yarensu suke yi. Babu wanda baya jin Turanci a cikinsu. Mu a nan arewa Hausa muke yi. So mu addressing junanmu da Hausa. Kowa ya abin da Turanci ka je ka karanta shi. Idan ka ba wanda zai zo forex trading bai je ya karanta books ba. In ma baka karanta books ba, to baka iya forex ba. Books ɗin nan su ne za ka nemi strategy, za ka je ka karanci me support and resistance, za ka je karanci irin su Baby Pips. Su kaɗai ne suke da books mai kyau. Baby Pips ɗin nan su kaɗai ne waɗanda za su faɗan ma forex from scratch har zuwa ka kai ga mataki wannan. Mu kuma da muke yin bidiyoyin mu da muke bayarwa jama'a, shine muke nuna wa mutane duk abin da ke cikin book ɗin a aikace ga waɗannan abubuwan. It's very important in baka iya forex ba, kai purchasing wannan bidiyoyin nan nawa na cikin wato memory card da nake tura wa mutane, which is cost 25,000 naira. Za a tura ma bidiyo a duk inda kake, amma kai za ka biya kuɗin kawowanka. A duk inda kake za a tura ma waɗannan bidiyon from A to Z forex market. Idan kuma baka da access da a kawo ma wannan bidiyo, is available online. Za ka iya mana magana ka ce mana baka da access, to za a is available online. Za ka je kalli waɗannan bidiyo, za su taimaka ma sosai da sosai ka fita daga cikin duhun jahilcin. To ma me ma wannan forex? Na fara shi tun daga menene forex har zuwa ga matakin da ka ma iya trading da kanka. So dukkan waɗanda za su taimaka muku, yawanci duk waɗanda mutane da dama na ba su waɗannan, wani ya kalla online, wani kuma ya samu memory card ɗin. Wallahi da mutane da dama sun min godiya akan cewa ganin waɗannan abubuwan yasa yanzu suka ma iya trading. Wani har cewa yayi shi tun da ya fara kallon wannan bidiyon ya san ma cewa a da dumbul dumbul yake, bai ma san me forex ɗin ba sai yanzu da yake kallon wannan bidiyon. So it's very important ku samu wannan bidiyo, zai taimake ku ƙwarai da gaske ku dinga sanin meye forex. Komai na yi briefing ɗin shi inda za ku gane komai da komai. A nan za ka gane halacci da haramcin forex. A nan za ka san menene forex. A nan za ka san me ya aka yi forex. A nan za ka san dukkan wasu pairs. A nan za ka san session da komai da komai na forex na yi shi daki daki. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata da wannan ke cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye bye. Kada ku manta a koda yaushe ku subscribe na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu information da zarar mun ɗora. Until then, happy trading, bye bye.